وأشهد أن محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah. Fiyayyen wasiya da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa wannan al'umma da kuma al'umman da ta gabaci wannan al'umma, wasiya ta jin tsoron Allah. ‘Yan uwa musulmai, babu shakka yau mun haɗu a wannan gari na Bukuru, jihar Plateau, ba don komai ba sai don buɗe wannan masallaci mai albarka, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara gina wannan masallaci ta hanyar samun taimako daga ‘yan uwa ko ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu a wannan gari mai albarka, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya horewa ya ba shi ikon gina wannan masallaci. Ina addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Da duk waɗanda suka taimaka wurin ba shi shawara, suka taimaka wurin tsayawa a yi wannan aiki har aikin ya tabbata, ina addu'a duk wanda ke da hannu cikin taimakawa a samar da wannan masallaci, Allah ya ba su kyakkyawan sakamako. Masallaci ɗaki ne na Allah subhanahu wata'ala, an gina shi don ambaton Allah, don yin sallah a cikinsa. Saboda haka duk wanda ya gina masallaci, Allah zai gina mishi gida a aljanna. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hadisin Anas, yana zaune a masallaci, sai wani balarabin ƙauye ya zo cikin masallaci domin ya zo ya yi tambaya ga manzon Allah. Ko da shigowarsa, a sai yana jin fitsari, sai ya koma gefe guda a masallaci, ya tsuguna ya yi fitsari. A irin wancan lokaci masallacin manzon Allah ba irin wannan ba ne, yayin da cikin masallacin rairayi ne da abin da ya kama da haka. Yana yin fitsari, sahabbai suka taso zuwa kansa, za su hana shi ko za su hana shi ko za su kai mishi hari ko za su buge shi, su mishi tsawa. Manzon Allah ya ce ku ƙyale shi, ku bar shi ya karasa fitsari. Har sai da ya gama fitsarin, manzon Allah ya ce ku ɗibi ruwa ku zuba akan fitsari. Bayan nan manzon Allah sai ya kira shi, ya ce bawan Allah, wannan wuri da muke zaune a ciki wuri ne na ibada, wuri ne da muke bautan Allah. Baya inganta a ce wannan wuri ya zama kowa ya zo fitsari zai yi, ko ya yi bayan gida, ko ya sanya ƙazanta a wannan wuri. Masallaci wuri ne na sallah, wuri ne na karatun Alkur'ani, wuri ne na zikiri, wuri ne na ambaton Allah. Ana son a tsaftace shi ya zamanto yana da ƙamshi, yana da kyan gani. Irin yadda muka ga wannan masallaci an ƙawata shi, an kyautata gininsa, ya ba da sha'awa. Duk wanda ya wannan aiki, ka san ya yi, ya ɗauki kuɗi mai yawa ya saka don neman yardan Allah. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi. Domin kuma mu yi ƙoƙari muga cewa mun kiyaye tsaftan wannan wuri. Masallacin ya yi tsafta, ya inganta, ya tsaya da kyawunsa duk lokacin da aka shigo. Idan muka kula da wannan tsaftar masallaci, mun ba wa masallaci hakkinsa da ya kamata. A zamanin manzon Allah akwai wata mata, aikin ta share masallaci, ta tsaftace masallaci, ta share masallaci, ta inganta masallaci. Wata rana an kwana biyu sai manzon Allah bai ga wannan mai share masallaci ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ce ina wannan tsohuwa? Sai aka ce Allah sarki, Allah ya mata rasuwa. Sai manzo Allah ya ce to ya ku ga ya rasuwarta ba? Sai aka ce to ya Rasulullah, ai mun ga aikin ta sharar masallaci, kamar ba ta da wani kima, ba ta da wani daraja. Sai manzo Allah ya ce wannan mata mai kima ce kuma tana da daraja, ku raka ni zuwa kabarinta. Sahabbai suka raka manzon Allah kabarin wannan mata, ya tattaki. Manzon Allah har sai da ya je kan makabarta, ya shiga makabarta, ya tsaya a kabarinta, ya sake mata sabon sallan janaza. Wasu malamai suka ce a'a, manzon Allah ya tsaya ya yi mata addu'a. Dalilin wannan addu'a Manzon Allah ce duk wanda ke makabartar nan an gafarta mishi saboda dalilin addu'a da manzon Allah ya wa wannan mata ya shafi kowa. Me ya aikinta? Sharar masallaci. Ƴan uwa musulmai, kiyaye masallaci, a inganta shi, a share shi, a tsaftace shi, domin wuri ne na ibada, abu ne da manzon Allah ya yi umarni. Don haka masallacin nan da muke ciki a yau ɗaya ne daga cikin masallatai na wannan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda yau a jihar Plateau wannan ƙungiya tana da masallatai na Juma'a kusan 115, kuma suna da masallatai na kansu salawat 353. Yayin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, in mun tattara masallatan Juma'a da muke da su a ƙasa baki ɗaya, masallatai 9,000 na Juma'a da 500 da wani abu. Akwai kuma kamsa salawat kusan 50,000 da wani abu. Wanda a wannan lokaci da muke buɗe wannan masallaci an sake samun ƙaruwa kenan akan adadin masallatan da ake da shi. Irin wayannan masallatai wuri ne da ake karantarwa, wuri ne da ake ainihin wato ilmantar da al'umma. Shi yasa idan ka zo masallaci za ka koyi darasi iri-iri. Idan ka zo masallaci jami'a ce, makaranta ce. Manzon Allah ya karantar da sahabbansa a masallacinsa, daga nan suka riƙa saman to suna graduating, suna fitowa har addinin musulunci ya kawo inda yake. Don haka ilimi na da muhimmanci, na taka rawa wurin gyara al'umma, su san mahaliccinsu, su san darajar addininsu, su ma san muhimmancin zaman lafiya sai da ilimi. Don haka shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Mu'az dan Jabal, yayi wani wa'azi, yayi wani karantarwa, wanda karantarwarsa ke bayyana daraja da fifiko da falala na ilimi, sai da ya kawo abubuwa kusan guda 30 wanda ke nuna muhimmanci ga ainihin wato ilimi, wanda duk ya tsaya ya kama hanyar ilimi da karantarwa, to ya ci ainihin wato riba na rayuwa. Mu'azu dan Jabal, ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah, ko ma in ce shine jagora na maluma, don manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce a ranar tashin alkiyama dukkan malamai suna bayan Mu'azu, Mu'azu shine a gaba, kai ka ce kamar shine sarkin malamai na duniya baki ɗaya. Manzon Allah yakan yi ainihin wato kirari ga sahabbansa, kowa da irin suna da yake bashi. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ce a cikin al'umman nan tawa wanda ya san matsayin halal da haramu a cikin sahabbai na ba a yi kamar Mu'azu dan Jabal ba. Mu'azu dan Jabal ɗin nan in ana ambaton ainihin wato sahabban manzon Allah yana na gaba gaba, mutumin Madina ne. Lokacin da manzon Allah ya yi hijira ya dawo Madina daga Makka, yakan haɗa abokantaka tsakanin mutanen Makka da na Madina. Wanda aka haɗa Mu'azu dan Jabal da shi a matsayin aboki, sai aka haɗa shi da Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud saboda ya ji daɗin zama da Mu'azu dan Jabal, ya karance shi, ya san ɗabi'arsa, ya gano iliminsa, sai da ya ambace shi ya ce idan kana neman wanda ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin, sai ce lalle Mu'azu dan Jabal yayi kama da ainihin wato Annabi Ibrahim da wannan aya da Allah ya ambaci Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani mai girma. Mu'azu dan Jabal yayi fice cikin sahabbai, kai a cikin mutanen Madina ba a samu saurayi mai ilimi mai kyawun gani wanda Allah ya mishi sura mai kyau, shi idan ya zauna a cikin sahabbai kankace kwabo sai a riƙa kewaye shi. Irin wannan saurayi ne da samari suke sha'awan zama tare da shi, amma zamansa bai hana shi neman ilimi ba, sai da ya samu ilimi ya zamanto yana inganta ainihin wato zamantakewarsa tsakaninsa da abokanai. Kuma sannan mutum ne mai haƙuri, sannan mutum ne mai jin kunya, sannan baka samu mutum mai kyauta da ainihin wato sadaka da murmushi da bayarwa irin Mu'azu dan Jabal ba. Shi ne wata rana manzon Allah sai da ya ɗaura shi akan abin hawarsa, annabi ya ce zo ka raka ni wani wuri, ya sanya shi kan abin hawa yana bayan manzon Allah suna tafiya tare da shi. Ba ma haka ba, Manzon Allah yana raye ya naɗa shi a matsayin gwamna, ya tura shi zuwa ƙasar Yaman, ya je ya zamanto wakilin manzon Allah, ya isar da saƙo, saboda ya san halal, ya san haramun, ya yi ilimi. Lokacin da zai tafi zuwa ƙasar Yaman, sai da manzon Allah ya tashi ya raka shi. Manzon Allah na tafiya yake, ka hau kan abin hawanka. Shi ya hau kan dabbarsa, annabi yana raka shi da kafa, don a nuna maka girman ilimi da kuma wakilci na ainihin wato manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Bayan nan Mu'az dan Jabal ya kasance a lokacin da yake Yaman, har Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah, shi bai dawo ba. Manzon Allah ya rasu yana Madina, Mu'az dan Jabal yana mai aiki a matsayin gwamnan manzon Allah a Madina. Ya tara sabai, ya yi wani wa'azi. Cikin wa'azinsa akwai ilmantarwa, akwai jan hankali. Mu'az dan Jabal alamar ilimi ya bayyana zuwa gare shi, yana cewa, ya ku bayin Allah, ku nemi ilimi, domin neman ilimi saboda Allah wani abu ne wanda yake haifar da tsoron Allah. Duk mutumin da ya yi ilimi don Allah, sai kaga ya samu tsoron Allah, domin Qur'ani ma ya ce, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Abin sani kawai, masu tsoron Allah ko cikin bayin Allah su wane ne? Sai Allah ya ce malamai. Don haka ya ce neman ilimi saboda Allah na haifar da tsoron Allah. Sannan neman ilimin kuma ibada ce. Sannan idan ka yi ilimin, ka zo kuma kana ainihin wato tuntuni akan ilimin, kana bincike, kana nazari, kana ainihin wato tunawa da ilimin, abinda kake yi na wannan tasbihi ne. Mutumin da ya zo yana subhanallah walhamdulillah, wanda ya ilimi kawai ya tsaya yana tuna ilimi, ya haɗa wannan hukunci, ya fidda wannan hukunci, sai a rubuta mishi ladan yana tasbihi ga Allah. Yayin da kake bincike akan wani matsala, sai a baka lada kamar ka je jihadi saboda Allah. Sannan duk mutumin da ya ilimi kuma ya zo yake karantar da ilimin ga waɗanda ba su da ilimin, sai a ba shi ladan ya yi sadaka. Sannan idan ka ɗauki ilimin kuma sai ka ɗaiɗaita shi zuwa ga ma'abota ilimi ‘yan uwanka, ka tunasar da su, sai ya zamanto an baka wani irin ladan kusanci, ka ƙara samun wani kusanci zuwa ga ainihin wato masu ilimi ‘yan uwanka. Domin alama ce da ake gane halal da haramu ta hanyar ilimi, kuma alama ce ta ainihin wato haske da ke nuna hanyar zuwa aljanna. Sannan ilimi shine abin da zai ɗebe maka kewa yayin da kake cikin kabarinka. Kai, ilimi shine wanda ke ɗebewa duk mutumin da ya yi tafiya a matsayin baƙo, idan yana da ilimi, ko da ba shi da littafi ko wani iri, wannan ilimin shi zai sanya shi ya zama to kamar ba baƙo ba yayin da yake zaune da iliminsa, yake ainihin wato tunasarwa, yake ƙoƙarin fidda waɗansu hukunce-hukunce. Shekul Islam Ibn Taymiyya an sanya shi a gidan kurkuku. Yayin da aka hana shi fita, sai ya zama to zaman shi a gidan kurkuku yasa ya yi wallafe-wallafe na littattafai da yawa, ya riƙa ainihin wato aiko da saƙonni iri-iri, sai ya ce zaman sama a gidan kurkukun ya fi mishi alkhairi. Yayin da mai ilimi ya yi tafiya, abin da ke ɗauke mishi kewa shine ya zauna yana karatun, yana ainihin wato tunawa da irin abin da ya zamanto ya samu. Yayin da yake bantu an ajiye shi bai da abokin hira, iliminsa sai ya zamanto shine abokin hiransa. Shi yasa shi ilimi ba a iya ƙwace shi, sai dai mutum ya koma ga Allah da irin abin da Allah ya bashi na ilimi. Wajibi ne mu sanya 'ya'yanmu su yi karatun Alkur'ani na ilimi. Ya ku ƴan uwa musulmai, babu yadda za a yi a ce 'yan fashi da makami sun tare mutane, sun yi musu fashi na dukiya, a ce alaramma na cikinsu ya zo yana ba da labari ya ce jiya an min fashin izu 10 daga cikin tilawa ta 60. Hankali da zai kama ba, domin duk yadda aka yi sai dai a bar shi da abinsa har sai ya koma zuwa ga Allah. Amma mai dukiya idan ya ce jiya an sace min miliyan 10, kowa zai yarda cewa an iya ƙwace wannan dukiya. Amma ilimi ana iya kwacewa? Ba a iya kwacewa. Wannan ya ishe ka gano ainihin wato falala na ilimi. Ya ku bayan Allah, dalili ne idan mutum na da ilimi, lokacin da ya samu kansa cikin murna da farin ciki, ya san irin godiya da zai wa Allah. Lokacin da ya samu kansa cikin bala'i da tashin hankali, ya san ba wanda ya jarabe shi sai Allah. Ilimi kadai zai iya sawa ya koma zuwa ga Allah, ya yarda ba wani jifa aka yi shi ba. Sau da yawa zaka ga idan wani bala'i ya faru da wani wanda ba shi da ilimi kuma sannan ba shi da tauhidi, sai a ce ai to kai hankali, Ai jifa aka yi maka, ai wani da wani ne. Mai ilimi kaɗai ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullun yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Kai, ilimi makami ne ga abokanan gaba. Wajibi ne mu yi ilimi, domin da ilimi za mu iya sanin ainihin wato mahaliccinmu, da ilimi za mu iya samun ingancin rayuwa. Kai, hatta ilimi na rayuwar duniya, idan muka bari 'ya'yanmu ba su yi karatun zamani ba, sai a mai da mu mu zamanto bayi, sai waɗanda ba komai ba su zamanto sun samu ɗaukaka a kanmu saboda sun yi karatun zamani. Saboda haka wajibi ne mu sanya 'ya'yanmu su yi karatu, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa shaye-shaye na ƙwayoyi da abubuwa mai kama da haka bai ɗauki hankalin 'ya'yanmu ga barin karatu ba. Yau a Najeriya, shugaban kulawa da hana shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, Janar Buba Marwa, ya ce akwai mashaya ƙwayoyi miyagu a Najeriya sama da mutum miliyan 13. Shan ƙwaya suke, amma miliyan 10 duk daga arewacin Najeriya suke. Miliyan 3 kacal suka fito daga kudancin Najeriya. Kuma daga ina ake kawo waɗannan miyagun ƙwayoyin? Mafi yawan su daga kudancin Najeriya. Ya za a yi a lalata ƙwaƙwalwar 'ya'yanmu? Idan lokacin siyasa ya yi, kaga 'ya'yanmu suke yawo suna sai kayi, sai kayi, a ba su ƙwaya, a ba su bula, a ba su wane ne, su fita cikin hayacinsu. Ana kafa gwamnati an manta da su, a ba su 'yan abu kankani. Su ko a irin wayancan ƙasashe 'ya'yansu ba haka suke ba, sun yi karatu. In aka ce lokacin siyasa ya yi, sai ka zo ka gaya musu manufarka, me za ka yi musu, me kai wa al'umma kafin a zaɓe ka. Amma muku an sako mana miyagun ƙwayoyi yayin da 'ya'yanmu sun zamanto 'yan acaɓa da ƙananan ƙananan sana'o'i da bai da daraja. Sannan su wa'ancan 'ya'yansu sun yi digiri, sun yi karatu, yayin da aka girma aka kai wani matsayi na samun mukami a ƙasa, waye zai zamanto shugaba? Mai ilimi ko jahili? Mai ilimi. Saboda haka ya ku uwa, wannan ya ishe mu ya zamanto ilimin nan, Mu'azu ɗan Jabal ce makami ne ga abokin gaba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na gamu da wani bawan Allah cikin mutanen Madina lokacin muna samari, nace tashi mu je mu yi karatu, mu riƙa bin gida gida muna neman ilimi a wurin sahabban manzon Allah. Yace Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Umar, ma'ana Ibn Abbas, Ibn Abbas, yanzu kana ganin har za a iya sauraron mu? Yace lokaci na iya zuwa ya zama waɗannan manyan sahabban an rasa su, sai mu idan ba mu yi karatu ba yaya za mu yi? Wannan sahabin bai iya bin sa ba. Abdullahi dan Abbas yakan tashi ya je gida gida yana neman ilimi, har ya je wani wuri saboda irin sanyi na Madina, yana tsaya ƙofar gidan, iska na ɗaukarsa, rairayi na tashi, yana cikin jin sanyi da tashin hankali, amma yana jiran a fito a karanta da shi hadisin manzon Allah kwara ɗaya. Lokacin da wannan bawan Allah ya leko ya ga Abdullahi dan Abbas, ya ce ya kai dan babban manzon Allah, me ka zo yi? Ya ce na zo neman hadisi. Ya ce me yasa ba za ka gaya min ba in tattaki in zo har gida in karantar da kai? Ya ce ina, na zo ne neman ilimi, ilimi a sama yake, saboda haka dole a yi tattaki a zo neman sa, na zo ne in nemi wannan ilimi gare ka. Daga nan ya koya mishi hadisin ya koma. Wannan bawan Allah da ya ƙi rakiya ga Abdullahi dan Abbas, ya ce wallahi aka waye gari 'yan shekaru ƙanƙani sai na ga mutane sun soma kewaye Abdullahi dan Abbas yana karantar da su. Sai na zo kusa da kunninsa na ce yaro, ka yi gaskiya, ka fi ni gaskiya, yau gashi Allah ya maka ɗaukaka da ba ni da shi. Saboda haka ƴan uwa musulmai matasa, ku tashi ku yi karatu, ku koyi ilimi. Ilimin nan na zamanto ƙawa ga ainihin wato saurayi a wurin abokanansa. Ko sallah za a yi, sai an duba cikin abokanan a ga waye fi haddan Alƙur'ani mai girma, waye fi koyon karatu. Kai ko da cikin mashaya ne waɗanda suke abin da ba kyau, sai an ce kai cikin mu fa akwai ustazu, wannan ya fi kusa kusa, ya fi kaza, sai a ce to wuce ka mara sallah. Kenan mai ilimi duk yadda yake sai an ga shine mafi ɗaukaka a cikin ainihin wato abokanansa. Allah yakan ɗaga darajar masu ilimi, ya ba su alkhairi, ya sanya su suna shugabanni. Kai su ne ake ɗosanan haske daga rayuwarsu. Idan ana so a ji me ya faru, idan ana so a san me ingancin magana, sai a ce me su wani suka ce a gari. Duk garin nan sai an saurara, sai an ce a garin yau me malam wane ya ce, ko malamai me suka ce akan kabiya ko akan matsala kaza da ya taso. Sannan da su ake koyi. Sannan idan sun ce ga ra'ayinsu, ra'ayin shikenan, ba wani mai iya kawo wani ra'ayi fiye da shi.
Kai, da Allah zai jarrabe mu da wata bala'i da tashin hankali, wani masifa ya sauko wa ƙasa, gwamnati da masu dukiya da kowa sai sun ce a nemo malamai, mai za ku ce akan wannan masifa da ya sauko mana? Idan damuwa ya zo na roƙon Allah, za a ce a koma zuwa ga malamai. Wannan ya isa ku gane martabar malamai. Ba ma wannan ba, mala'ikun Allah suka ce, ya Allah, muna roƙo ka ba mu iko cikin bayinka mu kusanci waɗansu bayi masu daraja, masu kima. Sai Allah ce, na hore muku, na yadda, amma ku kusanci maluma. Saboda haka maluma su ne abokanan tafiyar mala'iku. Shi yasa wanda ya hada Alƙur'ani mai girma, mala'iku suke raka shi a yayin da yake tafiya, suna ba shi kariya, suna shimfiɗa mishi ainihin wato fukafukansu, sannan suna nema mishi gafara. Kai, duk wani ɗanyen abu da busasshen abu, in malami ya zo wucewa sai ya ce Allah ya gafarta wa malam. Ba ma wannan ba, kai kanka in ka zo da ka ga malam, gaisuwar da kake wa malam, akramakallah, Allah shi gafarta malam, Allah ya ji kan malam. Amma da kaga mai dukiya, ranka shi daɗe, mai mulki, ranka shi daɗe. A ai wannan ba addu'a kai mishi ba, wannan neman gafara wa malami kawai ake yi. Ba ma wannan ba, hatta kifi a cikin kogi sai ya nema wa ainihin wato malami gafara. Kai, hatta dabbobi masu ainihin wato cutarwa suna nema wa malamai gafara. Akwai wani mai suna Safina cikin yan gidan manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya hau jirgi suna tafiya, sai jirgin ya fashe a teku, mutane suka halaka. Sai Allah ya bashi ikon hawa falankin jirgi, falanki falanki ɗin nan sai ya zama to ya makalkale mishi, wannan falankin ya riƙa zuwa da shi har zuwa bakin gaba, yana takawa yana saukowa. Sai gashi a dokan daji ba kowa, yana takawa gefensa sai ga zaki, ga damisa, kerkeci ta ko'ina. Sai ya tsaya ya daga hannu ya ce, ya Allah, ka san na yi hidima wa manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, na nemo ilimi wurin manzon Allah, na zamanto mai yi wa manzon Allah hidima. Ya Allah, ina tawassuli da aikin da na yi wa manzon Allah, yau ga ni nan a daji cikin zakuna, ban san yadda zan yi ba. Ya Allah, ina kamun kafa ka fidda ni. Yana yin wannan addu'a kawai sai zaki ya taso, yana zuwa yana koran dukkan dabbobin da suke jeji, sai ya bankaɗe wannan, sai wannan ya tafi, sai ya zo gabansa, sai ya ce zo, yana nuna mishi alama. Ya ce wallahi haka na dinga tafiya, zakin nan yana raka ni, hanya ban san ina zan fita ba, sai da zakin nan ya kai ni har ƙarshen gari. Yana kai ni ƙarshen gari, na ga gari, daga nan sai ya juyo ya komo, ni ko na shiga cikin garin lafiya lau. Ɗan uwa musulmai, yi ilimi. Idan kai ilimi zai raya ainihin wato zuciyarka, za ka samu ɗaukaka, zai haskaka maka, za ka kai wani matsayi da kowa ke son ya ganka. Yanzu muna zuwa muna tsayawa a nan, kowa na sauraron a sanya Malam Muhammadu Kabiru Gombe ya wa'azi, kawai mu saurari wa'azinsa. Kai, wani lokaci wani ma ƙoƙari yake ya zai ya shafa jikinsa, sai ya ce to ai ka shafa tsumma ko? Saboda mu Ahlus sunna ƙoƙari muke mu karantar da mutane cewa ku ji tsoron Allah. In kana ƙaunar malami, in kana son sa, sai mishi addu'a. Saboda haka ƴan uwa musulmai, neman ilimi yana da muhimmanci. Allah madaukakin sarki yana so bayin Allah su tashi su nemo ilimin, su kuma yi ilimin don Allah. Sannan yin tunani kan ilimi, in ka tsaya kana tuntuntuni akan ilimi, sai a baka lada kamar kayi azumin tadawwi. Idan kai darasin ilimin, sai a baka lada kamar ka kwana kana sallah. Kai, da ilimi ne ake sadar da zumunci, domin ta hanyar ilimi ne ka san muhimmancin yan uwanka, da manzon Allah ya ce Allah yakan yanke duk wanda baya sadar da zumunci daga ainihin wato rahamarsa, daga al'arshin Allah. Mai ilimi ke sanin muhimmancin sadar da zumunci, mai ilimi ke sanin muhimmancin iyaye, mai ilimi ke sanin halal da haram. Kai, ilimi gaba ɗaya, ayyuka gabaki ɗaya da kake yi, jagoransu shine ilimi. Don haka masu ilimi suna samun ɗaukaka, sannan suna samun ainihin wato kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan bawan Allah Mu'azu ɗan Jabal ya dinga ainihin wato ambatawa domin ka samu ainihin wato ƙoƙarin neman ilimi. Yace to ya ku bayan Allah, wani lokaci yana zuwa za a samu dukiya yayi yawa, ilimin yayi yawa, har ya zama to ana gasar karatun Alƙur'ani, kowa ya haddace Ƙur'ani, an samu malamai sun yawa. Za a samu waɗansu da suka shigo ba don Allah ba, ya nemi ilimin ba don Allah ba, ya karanta Alƙur'ani. A lokacin za a samu masu karanta Ƙur'ani, mumine suna karantawa, Munafukai suna karantawa, yara suna karantawa, manya suna karantawa, farare na karantawa, baƙaƙe na karantawa. Yake za a samu wani bawan Allah ya fito ya ce, kai, na karanta Qur'ani, na karanta Qur'ani, ni har yanzu ba wanda ya bi ni, na kira mutane ba ni da goyon baya, ba a so na, ba a ƙauna na. Abin da ya kamata in yi, bari in kirkiro bid'a, in kirkiro wani abu, in so ma sayar da sa'a, ina ba da sa'a, ina ba da layu, ina ba da kaza, ina ba da kaza, ko zan samu goyon baya, ko zan samu ainihin wato jama'a su bi ni. Mu'azu dan Jabal ya ce, ina maka togaciya, ka ji tsoron Allah, kar ka kirkiro bid'a don baka da magoya baya, don ba masu sauraron ka. Ka ji tsoron Allah, ka sani akwai yawma tubla sara'ir, ran da asirai zai tunu gaban Allah. Allah zai tambaye ka yaya kai ilimin, kuma sannan me kai da ilimin ka. Ya ku bayin Allah, Mu'azu dan Jabal yana cewa ka tsaya kan sunna na manzon Allah ko da kai kaɗai ne, domin Abdullahi dan Mas'ud yana cewa jama'a da ake nufi ma'ana waɗanda suka tsaya akan gaskiya ko da mutum guda ne. Shi yasa Ibn Abdul Barr ke cewa malamai suka gushe, suka ainihin wato samun ainihin wato gushewa. In malami ya lalace, in malami ya shiga cikin wani hali, kamar jirgi ne ya zamanto ya yi nuta a cikin kogi. Saboda haka in jirgi ya ainihin wato nitse a kogi, baya nitsewa shi kadai, sai ya nitse tare da mutane. Wajibi ne malamai su ji tsoron Allah, musamman ma a irin wannan lokaci, su karanta da mutane saboda Allah, sannan bayan sun karanta saboda Allah su kuma tsaya su yi abin da suke yi, su ma su yi aikin karantarwa, a ga alamar karantarwa a cikin jikinsu. ‘Yan uwa musulmai, a irin wannan lokaci, a irin wannan zamani, masu irin wannan kima, masu irin wannan daraja maluma ne, zai yiwu kuma ya zamanto a ce su ne aka sanya a gaba da cin mutunci, su aka sa gaba da zagi, su aka sa gaba da walakanci, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya girmama. Idan kuna so ku gama lafiya, ku girmama maluman, ku martaba su, ku yi musu addu'a, ku yi musu fatan alheri. In kun ga sun yi kuskure, ku ce Allah muke roƙo ka gafarta wa malamai. Cikin wani bawan Allah a cikin magabata akwai mai ɗaukan karatu a wurin malaminsa, in ya taso sai ya yi sadaka, ya ce ya Allah, ina yin wannan sadaka ne, Allah kar ka nuna min kuskuren malami, ina roƙo ya Allah kar ka sa in ga kuskurensa, domin idan ya yi kuskure al'umma za su shiga cikin wani hali. Don haka ya ku bayin Allah, ku riƙa yin addu'a ga shugabanni. Daga ƙarshe ina ƙara kira gare mu, wannan jiha ta Plateau, ina addu'a Allah ya mata albarka, al'ummar mu Allah ya ƙara haɗa kansu. Lokaci yana ƙara kusantowa na siyasa a Najeriya. Mu yi ta addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa a yi zaɓuɓɓukan nan cikin kwanciyar hankali, Allah kuma ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai a dukkan matakai. Akwai waɗanda sun yi fito na fito, suna ta ƙoƙari su ga cewa zaɓen ma kada a yi, a samu tashin hankali, Najeriya ta shiga cikin wani hali. Daga ciki akwai ƙasashen duniya da sun yi maganganu da yawa cewa Najeriya da alamar cewa ma ba za a yi zaɓen ba, za a faɗa cikin tashin hankali da rikici iri-iri. Ya Allah, irin abin da suka ambata kar ka tabbatar da haka. Allah ka kunyata su a yi zaɓen nan lafiya, a samu kwanciyar hankali. Akwai jakadunsu, akwai wakilansu a Najeriya masu fatan a samu irin haka. Ya Allah, duk wanda yake son Najeriya ta shiga cikin wani hali na yaƙe-yaƙe da tashin hankali, Allah muna roƙonka, Allah ka kunyata shi. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ya Allah, tsakanin 'yan takara mafi yawan su musulmai akwai kace na ce, akwai cin zarafi, akwai zage-zage, akwai yarfe, akwai maganganun da bai dace ba. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya tausayi da ƙauna irin na musulunci a zukatan 'yan siyasa. Ka sa a yi siyasar nan da ainihin wato ƙauna, a yi siyasar nan da soyayya, a yi siyasa na mutunci. Ya zamanto in za ka yi magana ka san abin da kake faɗi, ba sharri kake ƙoƙarin ka yi wa ɗan uwanka ba. Kar ka manta, idan siyasa ce lokaci ne, to kuma ɗan uwanka ne musulmi, za ku sake dawowa masallaci ko sallah tare. Ya Allah, ka ba mu ikon kulawa da ƴan uwantaka irin na musulunci. Allah ka yi mana zaɓin shugabanni na ƙwarai. Allah ka haɗa kan al'ummar mu. Allah muke roƙo ka sanya albarka cikin wannan gari, kai mana jagora. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الأمن والعافية في نيجيريا. اللهم آمنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.